Ba ni Qur'ani, malam.
Qur'ani gashi, abu akan Allah shi ya yi maka munaza.
Wallahi tallahi.
Hikima zama mu a nan gurin.
Wallahi tallahi ina zo. Ai hikima ta ne. Hikima ta shiriyar al'umma.
Ba ku da hikima a nan gurin.
Idan an je gabar da za a rungumi juna, za a je.
To ya kamata lalle.
Amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka.
Saurari abin da muke.
To malam, ka kawo inda aka saba wa tauhidin mana, muna so ka kawo.
Abin da muke kare. Mun kawo maka.
A ina?
Mun kawo.
A ina ka kawo? Nuna. Nuna inda ka kawo. Muna so ka nuna.
Wannan abin da kuka yi yana nuna mana
Ba inda ka kawo inda aka saba. Hadisin ma nuna yake akwai kalma ta la ilaha illallah. Da ka kai kake so
Ina so duk masu kyamara su dan kaɗe. Eh, ba daidai ba ne ba.
Ba inda muka saba wa shari'a, kana ce mana
Ina zuwa.
Hadisi ne da yake tsakanin shirka.
Kowa ya
Sai ka nuna mana a ina ya shirka, a ina ya nuna mana.
Abin da muke so da
Rasulullah, salamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda sako ya iso cewa an sa rana da za a tattauna game da ƙadiyya ta hadisin Jabir, an ba mu damar sa lokaci da wajen zama, insha Allahu ƙarfe 4n wannan rana da aka sa, kuma a unguwa ta Goron Dutse za mu gabatar da wannan zama insha Allahu. Kuma akwai dokoki da sharaɗi da ƙa'idoji na zama. Wassalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gurguje ina taya dukkan daukacin al'ummar musulmi masoya annabi murnar zagayen takutaha da muka gabatar jiya, maulidin sayyidina Rasulullahi, Allah maimaita mana. Na gaba kuma akwai zaman muƙabala wanda wani daga cikin yan uwa sha'irai ya nemi wani daga cikin sha'irai again ya fito don su tattauna. To kuma alhamdulillah ya karɓa, ya bashi rana, ya saka mishi rana. To ina mai hutar da wannan sha'iri na farko wanda ya nemi wannan zama ya ci gaba da yabo, mai yabo ya yabansa. Wannan muƙabala ni dai na amsa ta 100%, 1000 bisa 1000 na karɓa. Kuma na bawa shi wannan malami ƙari ma na kwana ɗaya saboda ƙara shiri da kyau.